إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. Jaba ga dukkan musulmi ya kiyaye dangane ga haƙƙin Ahlul Bait, haƙƙin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da haƙƙin sahabbai. Kamar yadda muka gabatar a wancan mako, haƙƙi ne da ya hau kan dukkan musulmi ya kiyaye wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan haƙƙi. Kuma mun ji fassarar da malamai suka yi wa Ahlul Baiti, cewa Ahlul Baiti ya haɗa da shi mai gidan, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo hujja da hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce, Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: "Laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud." Hakika an baka sarewa mai daɗi, in kana rangada murya, muryarka tana da daɗin saurare, kamar yadda aka ba Annabi Dawud alaihi salam, cewa shi ma in yana karatun Zabura da daɗin murya yake yi. To Allah ya baka irin wannan. Da haka wannan sahabi ya ji daɗi, har yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ai da na san kana saurare na, da na ƙara daɗaɗa muryata fiye da yadda ma ka ji daɗinta." To kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ya ce Ali Dawud, kuma yana nufin Annabi Dawud, amma sai ya ce Ali Dawud. Wannan shine ma'ana ta farko, cewa kalmar Ahlul Baiti ya shigar da mai gidan akan kansa. Sannan na biyu, matansa na aure, wanda mun kawo hujjoji da ayoyi a cikin Alkur'ani, musamman a gurare uku, cikin Suratu Hud da kuma cikin Suratul Qasas da cikin Suratul Ahzab, inda aka yi amfani da kalman Ahlul Bait amma ana nufin mata. A cikin kissa Annabi Ibrahim a cikin Suratu Hud alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mala'iku sun zo suna wa Annabi Ibrahim bishara cewa matarsa za ta haihu. Wannan yasa Allah ya ce: "Fadahikat fabasharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha, inna haza la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah, rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait, innahu hamidun majid." Kun ga a nan an yaba da irin abin da wato mala'iku suka kirawo Annabi Ibrahim da matarsa, wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. An kira su ahlal baiti lokacin ba ma shi da 'ya'ya, ba shi da jikoki, amma an kirawo shi shi da matarsa Ahlul Bait. Da kun ga a nan muna iya cewa Ahlul Baiti, kamar da muka gabatar, matan mutum da shi mai gidan. Sannan a cikin Suratul Qasas nan ma mun kawo inda Annabi Musa yana jariri aka tsince shi a gidan Fir'auna. Bayan ‘yan uwarsa ta shigo gidan, ta ga cewa an yi ta ƙoƙarin a bashi nono ya ƙi karɓa, ta ce: "Faƙalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun." Allah ce: "Faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wa la tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqq." Allah ce sai muka mai da shi zuwa ga wato mahaifiyarsa, ita ce Ahlul Bait. To kun ga a nan wato An kirawo mata aure ko mace ko uwa ahlul bait. Sannan muka ce a cikin Suratul Qasasi nan ma, wannan shi da Suratul Qasasi. Sannan muka ce a cikin Suratul Ahzab nan ma Allah ta'ala yana ba wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dokoki. A ciki yake gaya musu cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Nan ma an kirawo su wato ahlul bait, ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga duk waɗannan da muka karanto, wato yana nufin cewa ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun hada da wato matansa kenan. Sannan muka ce akwai hadisi na Bukhari wanda Nana Aisha take gaya ma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a hannunta, ta ce mu ahlul bait mukan zauna wata guda, wata biyu ba a ɗora sanwa ta abinci a gidanmu ba. Sai na ce, to me kuke ci ya ke uwar muminai? Ta ce dabino da ruwa. Kun ga ta ce mu ahlul bait. Kun ga ashe kenan matan mutum ana kiransu ahlul bait. Sannan na uku muka ce masu shiga cikin ahlul baiti su ne 'ya'yan gida. Bayan mai gida da matan gida sai 'ya'yan gida. Muka ce wannan ya tabbata 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama su bakwai ɗin nan, akwai maza guda uku, akwai mata guda huɗu. Waɗannan su ma duk suna cikin ahli baitin Annabi sallallahu alaihi wasallama: Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, Alqasim, Abdullahi, Ibrahim. Waɗannan duka suna cikin ahli baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ‘ya'yansa ne kuma ahli baitinsa ne. To sannan muka ce jikokin da suka yi reshe daga wannan gida su ma ana saka ko kuma suka gaji gida, to su ma ana sa su a cikin ahlul bait, saboda jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi reshe waɗanda suka fito ta hanyar ‘ya'yansa da ya haifa. ‘Ya'yan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haifa waɗanda suka yi zuriya, akwai Fatima, ta haifi ‘ya'ya kusan guda biyar. Akwai maza uku, akwai mata biyu. Akwai Alhassan, akwai Alhussein, akwai Almuhassin, akwai kuma Ummu Kulsum, akwai Zainab. Waɗannan su ne ‘ya'yan da suka fito ta hanyar Fatima. Sannan muka ce waɗannan jikokin dukkansu ahlul baiti ne, saboda zuriyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama na hanyar ‘yarsa Fatima. Kuma su waɗannan matasa guda biyu, Hassan da Hussein, su ne shugaban matasan gidan aljanna, kamar yadda ita ko Fatima ita ce shugabar matan gidan aljanna. Kenan duk aljanna ta ƙare a gidansu. Sannan muka ce na huɗu masu shiga cikin ahlul bait su ne dangi, musamman kuma dangin da suka yi imani. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ammomi, yan uwan mahaifi guda 11, amma dukkaninsu sun rasu, huɗu ne suka riski a lokacin musulunci. Akwai Abu Lahab, akwai Abu Talib, akwai Abbas, akwai kuma Hamza. To hudun nan biyu daga ciki suka musulunta, su ne da Hamza da Abbas. Biyu kuma daga ciki ba su musulunta ba, amma ɗaya ya tsananta gaba da ƙiyayya mai tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har Allah ya la'ance shi a cikin Alkur'ani, shine Abu Lahabin. Allah ya saukar da sura sukutun guda yana la'antarsa, tabbar yada abi lahabin wa tabba. Allah ya la'ance shi saboda ƙiyayya ta fili ƙarara da ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kuwa ƙiyayya da ya nuna mai tsanani, wato ita ce ta jawo Allah ta'ala ya la'ance shi. Shi kuma Abu Talib, shi bai nuna ƙiyayya ba, ya nuna ma soyayya mai tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba da dama iyalansa duka su karɓi addinin musulunci. Matarsa Fatima bintu Asad ta musulunta. ‘Ya'yansa Ja'far, Aqilu, Aliyu, Jumana, Ummu Hani, su biyar ɗinan duk sun karɓi addinin musulunci. Wanda ba a da tabbas akan karɓar musuluncinsa ko ma riskarsa musulunci shine Talib, babban ɗansa. Amma da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da Ummu Hani da matarsa Fatimatu binta Asad, wadda ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana ɗan shekara 12, Lokacin da kakansa Abdulmuttalib ya rasu, ya ba da riƙonsa a hannun shaƙiƙin mahaifinsa shine Abu Talib, da mahaifin Annabi da Abu Talib uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka ita wannan mata ita aka ba riƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta kyautata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta zo ta musulunta. To waɗannan su ne ɗalibaitin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren wato dangi. Shi sa ake cewa Ali Aqilu, Ali Ja'faru, Ali Aliyu da Ali Abbas. Me yasa ba ce Ali Hamza ba? So da shi Hamza bai bar zuriya ba, ya bari ƙwaya ɗaya, ita ma kuma ta rasu ba ta yi zuriya da yawa ba. Saboda haka sai ya zama wato Hamza shi bai samu zuriya ba, amma shi Abbas shi yake da 'ya'ya da yawa. Duk a cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai yawan 'ya'yansa, har shi ne ma suka yi reshe suka yawa, har suka kafa daula da ake kiranta daular Abbasiyya, wanda suka riƙe ta tsawon shekaru. To waɗannan duka ana sa su cikin Ahlul Bait. Sannan wasu kan ƙara da cewa Ahlul Bait ma ya haɗa da dukkan wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi sunnarsa da koyarwarsa, shi ma zai iya shiga Ahlul Bait a ma'anarta mai faɗi. Domin al yakan zo da ma'anan mabiya, kamar yadda Allah ta'ala ce faltaqatahu alu fir'auna. To a nan alu fir'auna ana nufin mabiyansa, majibintansa, bataliyarsa, rundunarsa, masu hidima a gidansa, su aka kira da alu fir'aun. Kuma Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Nan ma ala fir'aun ana nufin wanda suka bi shi akan aqidarsa, suka bi shi akan manufarsa, suka zarme wajen saban Allah. Kun ga ashe kenan Ahlul Bait yana ɗaukan mutum mabiyansa. Kuma Allah ya ce illa ala Lut najjaynahum bisahar, sai ala Lut mun tsiratar da su a lokacin sahur ko a lokacin asuba. Sannan yana zuwa da ma'anan Ahlul Baiti cewa dukkan wanda suka haɗa dangantaka ta sama ko ta ƙasa, wato da reshe da asali. To a nan zaka ga iyayen mutum ma suna iya shiga cikin ahlul baitinsa, kakanninsa suna iya shiga cikin ahlul baitinsa, zurriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ce da shashin ta yake da shashi. To dawabit din Ahlul Bait kuma sun yi zuriya, sun yaɗu a duniya, kuma har yanzu akwai waɗanda suke dangana kansu ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba dama kai inkari mutukan nasabar mutum ta tabbata. Kamar yanzu misali gwamnatin Urdun, Jordan, an tabbatar da nasabarsu ta tike zuwa gidan Hassan, wato ɗan Ali bin Abi Talib. Saboda haka su ana da tabbas akan cewa zuriyar Hashimiya ce, da haka ne ake kiran gwamnatin Hashimiya. To yanzu za mu tajin mutane kowa ya bayyana ya ce shi ma Ahlul Baiti ne. Kuma a cikin Hausawa, Fulani, Bare Bari, ƙasashen mu za ka ga kowa ya ce shi Ahlul Baiti ne. To gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Tunda Annabi bai taɓa zuwa Afirka ba, ta ƙaƙa za a samu ahlul baitinsa Afirka? To wannan shine malamai suka ce eh, ai akwai lokacin da Laraban ahlul baitin suka fantsama a duniya, wasu suka tafi wa'azi, wasu suka tafi kasuwanci, wasu suka tafi sana'a, wasu suka gudun hijira, sun yaɗu sun fantsama a duniya. Kuma wannan ta sa auratayya ta haɗa su da wasu ƙabilu, sun a auri 'ya'yan wasu ƙabilu, kuma sun haifi 'ya'ya, kuma sun ba su nasabarsu a rubuce da isnadi cewa su Ahlul Baiti ne. To kenan duk wanda yake jingira kansa gidan Annabi to mutum ne mai daraja. Kuma akwai maƙaryata, akwai masu gaskiya, akwai wanda tabbas Ahlul Baiti ne, akwai kuma wanda tabbas ƙarya suke yi, ba Ahlul Baiti ba ne. To ta wace hanya zaka tantance? Domin kana iya cewa wani ƙarya yake kuma ya zama gaskiya yake, kuma ka iya cewa gaskiya yake kuma ya zama ƙarya yake yi. To kaga la tusaddiqun wala tukazzibuhum, a nan za ta yi aiki. To ya za a tantance wanda shine ahlul baitin manzon Allah na gaskiya? Domin wanda zai jingina kansa ga gidan Annabi ko mugun makaryaci ko mugun mai gaskiya, ko mai cikakkiyar gaskiya ko mai cikakkiyar ƙarya. Wanda ya dangana kansa gidan Annabi yana da hujja da dalili, to wannan mutum mai gaskiya ne. In kuma an tabbatar, za a iya bashi wato abubuwa haƙoƙi guda biyar. A baitul mali Za a iya ware masa albashi a dinga biyansa, gwamnati ta dinga bashi allowance duk sati ko duk wata ko duk shekara wanda zai ishe shi ya ci abinci. Sannan za a iya ɗaukar nauyin iliminsa da nauyin ilimin 'ya'yansa saboda kasancewarsa zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan za a iya gina masa dama a bashi kyauta. Sannan za a iya bashi wasu damammaki na alfarma waɗanda zai iya wani koyewa kansa. Sannan kuma za a bashi security da kulawa saboda zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama su zama sun sami daraja a tsakanin al'umma Annabi. To wannan fa duka sai in an tabbatar da cewa mutum da gaske yake, ba ƙarya yake ba, cewa shi ahli baitin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama bisa dalilai ingantattu da aka gamsu da su. Idan kuwa mutum ya ƙarya ya ce shi ahli baitin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sai kuma aka bincika aka ga ƙarya yake yi, to wannan sai a ja masa kunne kuma a sa shi ya fito duniya ya ƙaryata kansa kuma ya gargaɗance shi. Idan ya ci gaba da faɗa, ana iya kai shi ƙara kotu, alƙali ya yanke masa hukunci gwargwadon abin da malamai suka rubuta a littafi ga wanda ya ƙaryar jingina kansa ga gidan Annabi alhali shi ba ɗan gidan ba ne. To wannan duka ana iya gane mutum kuma ana iya masa hukunci, ko wato ko mutum ya samu babbar daraja ko kuma ya samu babbar asara da tsinuwa idan ya dangana kansa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bisa ingantacciyar hujja da dalili da shari'a ta karɓa ba. Kenan da haka akwai iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suna nan da darajarsu, suna nan da kimarsu, kuma suna nan da matsayinsu, kuma ana ba su. To kuma za mu ga su mafi yawa waɗanda suke wasu ƙasashe musamman na Larabawa sukan kiyaye wannan nasabar, su yi ta a rubuce, wane an wane an wane an wane an wane, kuma ga siƙat amintattu da suka sa hannu a gefe, waɗanda kuma shahararrun malamai ne ko shahararrun masana ko shahararrun masu mulki a daular su, sun sa an yi bincike, sai su rubuta stamfi su ce zuriyar wane, binciken da gwamnati ta yi a zamani kaza ta tabbatar da shi cewa ahali baitin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, don haka kuma tana wato kira da a ci gaba da bashi haƙoƙi na mutuntawa, a ci gaba da bashi haƙoƙi na girmamawa, kuma a ci gaba da kula da shi da kuma kyautata masa a matsayinsa na wanda ya fito daga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga wannan ashe daraja ce babba za a ware domin a taimakawa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma dama haƙƙi ne Annabi yake da shi a kanmu mu kula da zuriyarsa, mu mutunta ta, domin na cewa ina haɗa ku da Allah ina muku magiya game da iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah ina muku magiya game da ku kula da iyalan gidana. To kaga ashe kenan haƙƙi ne akan al'ummar musulmi mu ci gaba. Sannan su zuriyar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kashi uku ne. Daga cikinsu akwai malamai, hamshakan malamai masu ilimi. To lalle a je gurinsu a yi karatu domin a samu ilimi irin halaye da ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To ya kamata tunda an ce kai daga zuriyar gidan Annabi kake, to koyarwarka da ɗabi'arka da halayenka ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka kare martaba wannan gidan naku. Kada a zo a ce ai wane yana cewa shi ahlul baiti ne, amma kuma ya cinye min kuɗi, ko ya min alƙawari ya saba, ko na bashi amana ya ci min amana, ko yana zaluntar mutane, ko yana cutar mutane, ko yana fakewa da cewa shi zuriyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, yana shiga harkar rigingimu na dukiyar jama'a. Ka gani? Ha akwai ma wanda zaka ga wai saboda shi yana jin shi daga zuriyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, sai kaga yana yin abin da bai kamata ba, sai ka ji ana cewa ai duk abin da yayi babu laifi a kansa. In ji waye? Waye ya ce maka don ka fito daga zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da kai ba laifi? Waye ɗauke maka alƙalami? Kana dai da darajarka in ya tabbata kai daga gidan annabin kake. Tamanin bai halatta maka dukiyar jama'a ba sai wanda suka baka bisa raɗin kansu da jin daɗin su. Bai halatta maka zalunci ba, bai halatta maka cuta ba. In ma kana yin cutan, waɗanda kake cuta suna Allah ya isa, ko kuma suna yafe maka saboda ka ci albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kaga wannan zaka ɓata wa kanka sunan gidan kake, ko kuma a ga kai ka zama saniyar ware, Cewa kai kana dangana kanka ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ka da ɗabi'u, ba ma ka da aƙida irin ta Annabi, baka dage da ibada irin ta Annabi ba, halayenka ba zama irin na Annabi ba, kawai jinin ne kawai. To jinin kaɗai kuma ba zai zama dalilin tsirarka ba, sai ka haɗa da aƙidar, sai ka haɗa da addinin. Kamar yadda dangin farko waɗanda suka yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan bai amfane su ba, kasancewarsu sun haɗa nasaba da manzon Allah bai amfane su ba, saboda sun yi rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka nan duk wanda zai fito ya jingina kansa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ga zuriyarsa, sannan kuma ya zama yana yin abubuwan da bai kamaci mutum mai daraja irinsa ba, to wannan zai zama abin takaici kuma abin wato da bai kamata ba. So wannan shine bayanin da muka yi, muka jaddada shi a satin da ya gabata. To akwai wanda ya tambaya akan cewa to ai yanzu ana maganan Mahadi, cewa a can ƙarshen zamani Allah zai fito da wani daga cikin zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai zo ya jaddada addinin musulunci, kuma zai fito ne daga zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma aka yi ta samun fahimtoci na malamai da kuma ra'ayoyi na mazhabobi kai da ma aƙidu akan wane ne wannan mutumin da zai fito daga cikin zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a wani gari zai fito, a wace ƙasa zai fito, wanda aka yi ta samun ƙungiyoyi, ko wace ƙungiya tana cewa a cikinta zai fito, ko wace ƙungiya tana cewa a ɓangaren su zai fito, ko kuma nasu ne, ko kuma su ne suke da alaƙa da shi. To mun ce masa to akwai bayanai da yawa da malamai suka yi dangane ga alaƙar shi Ahlul Baiti da wannan bawan Allah wanda zai fito daga zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Mahadi kenan. To mun yi bayani cewa shi Mahadi zai zo ne a can ƙarshen zamani, kuma akwai maganganu masu tarin yawa akan siffofi da kamanni da halaye da ɗabi'o'i da ma abin da Mahadin zai yi idan ya zo, da kuma ƙarairai da maganganu iri-iri waɗanda ake jinginawa dangane ga bayyanan Mahadi. To kaga ya kamata a ce ta ɓangaren fahimtar mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a mu fahimci wane ne Mahadi, sannan wace ƙabila Mahadi zai bayyana, kuma in ya zo wani aiki zai yi, sannan kuma menene a ya bambanta sauran ma waɗanda suke kiran kansu ko suke jingina kansu cewa su ne Mahadi, ko kuma akwai ma wanda ya taɓa bayyana a wani gari ya ce shi shine Mahadi ma, ya ma riga kawai ya ma bayyana. To wannan kuma ya jawo cece kuce. Haka yanzu a Sudan akwai wata ƙabila ma gaba ɗayanta da ake kiransu zuriyar Mahadi, waɗanda kuma ake jingina su ga cewa su ma ɗin suna jingina kansu cewa Mahadi ya bayyana, kuma su ne, kuma a zuriyarsu Mahadin yake. To bisa wannan ne akwai littafi da wannan ya wallafa akan ya tattaro bayanai da hadisai da maganganun malamai dangane ga Mahadi da siffofin Mahadi da kuma inda Mahadin zai bayyana da kamanni. Sun je sun tabbatar da cewa waɗannan hadisai ba su da asali. Dalilin da ya sa ma kenan suka ƙaryata waɗannan hadisai. Akwai kuma hadisai waɗanda su ba na ƙarya ba ne, amma ba ingancinsu bai kai a gina hukunci a kansu ba. Wato hadisai ne waɗanda masu rauni, ba na ƙarya ba ne amma suna da rauni, wanda ba za a iya dogaro da su su kaɗai a yi hukunci a kan maganan wato Mahadi ba. Da aka wannan ya sa akwai buƙatar a san haƙiƙanin wane, ko ba ma'anan inda shi ya bayyana yanzu har yake cewa Mahadi ya bayyana, kowa ya san ba a nan ne Mahadi zai bayyana ba. Wannan ya sa mutane maimakon su ce barka da zuwa Mahadi, sai kuma aka tuntsire da dariya, kuma da ganin alama ma dai ina kamar mahaukaci ne ya ce ya zama Mahadi. Haka nan ma wajen yankin kudu kuɗin nan na ma wani ya taɓa bayyana. Haka ƙasashen Laraba an ta shamu a tsawon ƙarnin nan, wato an yi ta samun mutane. Wani kuma mamaki baya cewa shi Mahadin ne sai ya ga wasu alamomi da wasu kamanni Da aka faɗa na mahadin ya ɗan cika wasu daga ciki, to kawai shikenan sai ya ƙarasa ragowar da san ransa, sai ce shine mahadi. Wasu kuma ma har samun mabiya suka yi fa, a hakan ya samu mabiya suka bi shi, kuma ya je ya halaka mutane. Don abubuwan da aka ce mahadin zai yi shi ba su yi ba, sai kawo nasa son zuciyar a matsayin shine aikin mahadi. Kuma jama'a tun da su suna neman gaskiya, suna son masu gaskiya, kuma mutane mafi yawa ba ilimi gare su cikakke ba, da haka suka ɗaure suka goya masa baya, aka je aka yi taɓarna, kuma sakamakon haka ya halaka mutane da yawa. Da haka kenan mutum ya ce shi mahadi ne, akwai buƙatar a yi bincike. In ya ce shi mahadi ne kuma ya ce ya bayyana, to kaga akwai buƙatar a san to ta ina ya bayyana ko mai bayyanar da shi, sannan kuma menene za a tantance cewa shi ne mahadin na gaskiya, wanda kuma za a ware wanda ba na gaskiya ba a cikin wannan. Duk wannan yana cin alamomi da ake kawa na tashin alkiyama, shine bayyanar mahadi. Amma wasu suna jingina cewa babu abin fa da zai gyaru a duniyar nan yanzu sai mahadi ya bayyana. Wani kai masa magana a tashi a yi wa'azi, ce ina malam kawai ku dai iyayenku, amma wannan duniya da ta lalace ai ba mai iya gyaranta sai mahadi. Idan haka kuma ɗaya na ɓata kanku lokaci, ba za ku iya gyara rigingimin duniyar nan ba sai idan mahadi ya bayyana, shi kaɗai ne zai iya gyara. To wasu kuma su ce a'a, to kuma in ka je lahira za ka kafa hujja ne da mahadi in baka yi daidai ba, sai a daina yin umarni da kyakkyawa, a daina yin hani da mummuna, a jira sai mahadi ya bayyana. To in mahadin bai bayyana a zamaninka ko a lokacinka ko a gurinka ba, ya za ka je ka ce wa Allah cewa kai ka tsaya ne kana jiran mahadi? Da haka mahadi akwai shi, amma ba kamar yadda ake ɗaukansa ba. Da haka ba za ka kafa hujja da cewa tunda mahadi bai bayyana ba ko bai zo ba ko ba a zamani na aka yi shi ba, shikenan zan yi abin da na ga dama ba. Dole kowa ya ƙoƙari ya san rukunan musulunci guda biyar, ya san rukunan imani guda shida, ya kuma yi iltizami da su, ya san rukunin ihsani, sannan kuma ya san me Allah ya wajabta masa ya yi, me Allah ya haramta masa ya bari. Don wani malami yana cewa idan mutum ya san abu takwas a rayuwarsa kuma ya aiki da su, to ya samu tsira duniya da lahira. Yace abu na farko, ka san menene aljanna, menene yarda Allah ko menene aljanna. Da dama gayar musulmi ya samu yarda Allah kuma ya shiga aljanna. Kuma in ka samu yarda Allah zaka shiga aljanna, in ka samu aljanna zaka ka samu yarda Allah. Domin Allah ba zai sa wanda bai yarda da shi ba a cikin aljanna, kuma Allah ba zai yarda da kai ba ya kisa ka aljanna. So da haka waɗannan biyun a haɗe suke. To idan ka gane cewa ƙoli ƙolin ƙarshen abin da mutum yake buƙata shine ya samu yarda Allah kuma ya shiga gidan aljanna, ka san wannan yana da mahimmanci a lahira, to sai kai ƙoƙari ka ga to yaya ake a shiga aljanna, me da me da me da me aka yi wanda waɗanda suka yi Allah zai ba su aljanna. Sannan na biyu, ka san wuta, ka san taɓewa. Akwai wuta jahannama, akwai kuma taɓewa, a haɗe suke. Duk wanda ya shiga jahannama ya taɓe, kuma duk taɓaɓɓe shi zai shiga jahannama. To ya za ka yi ka kauce ma jahannama da duk abin da zai zama dalilin shigan mutum wutar jahannama? Wannan su ne abu huɗu kenan. Ka san yarda Allah da aljanna, sannan ka yi abin da zai kai ka can. Ka san wuta da taɓewa, ka yi abin da zai kautar da kai daga wuta da taɓewa. Kaga abu huɗu kenan. To sai ka dawo duniyar da kake ciki. Ita kuma duniyar nan akwai asara, akwai riba, akwai alheri, akwai sharri. To da sharri da asara da alkhairi da riba a haɗe suke. To ya za ka yi a duniyar nan ka yi abin da yake alheri ne, ka san meye alheri a duniya, wannan duniyar meye alheri a cikinta. Idan ka gane wannan shine alheri a duniya, ka san abin, to sai kuma yaya za ka yi ka aikata wannan abin da ka sani shi alheri ne a duniya. Sannan mutum ya samu arzikin duniya da lahira, kuma ya samu fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, wato ya samu kyakkyawa a duniya kuma ya samu kyakkyawa a lahira. To da wannan ne mutum in Allah ya taimake shi zai tsallake. To kun ga ashe kenan ba wata barazana da za a yi wa mutane ko fakewa da sunan mahadi ana yin barna, ko kuma wasu ma a gurin su ma mahadin ma ya ma riga ya bayyana, kawai me ya faru ne yanzu ai ba a san inda yake ba. Misali, Za ka iya tambaya ka ce, to wane ne Mahadi? Sannan me zai jawo bayyanan Mahadi? Sannan a ina Mahadi zai bayyana? Shin Mahadi yana nan yanzu haka bayyana zai, koko aure za a haife shi yadda ake haihuwa kowa? Sannan in Mahadi ya bayyana, me zai yi? Sannan kuma su waye mabiyansa? Da sauran tambayoyi irin waɗannan. To amsa shine, shi Mahadi sunansa Muhammadu ɗan Abdullahi daga zuriyar Hassan ɗan Ali bin Abi Talib ɗan Fatima, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ahli baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zuriyar Fatima ɗan Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa da zai zama saura kwana ɗaya ya rage duniya ta tashi, da Allah ya tsawaita wannan rana har sai Allah ya aiko wani mutum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin zuriyata, daga cikin gidana, sunansa zai zama irin sunana, sunan mahaifinsa zai zama irin sunan mahaifina, wato zai zama sunansa Muhammadu dan Abdullahi al-Mahdi. Imamu Tirmidhi da Abu Dauda suka rawaito wannan hadisi. Sheikhul Islam ya inganta shi a cikin Manhajus Sunna. To abin da zai sa Mahdi ya bayyana shine a ƙarshen zamani Mahdi zai bayyana, wani mutum kirki ne, bayan barna ta yi yawa, aikin alfasha ya yi yawa, zalunci ya game ko'ina, adalci ya yi ƙaranci. Saboda haka ta Allah ta'ala ta hannunsa zai kawo sauƙi daga cikin halin da aka shiga a wannan lokaci na wani taɓewa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Mahadi yana daga cikin nasabanmu, wato yana daga cikin nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana da karan hanci haka, yana da karan hanci, sannan kuma yana da wato bayyanannen goshi, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci da son zuciya, kuma zai yi tsawon shekara 7 kaɗai zai yi Mahadi, shikenan ya gama, sai Allah ya ɗauki ransa. Daga cikin siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na Mahadi, kamar yadda aka zo a wannan hadisi, cewa sunansa zai dace da suna irin na manzon Allah to Muhammad, sannan kuma sunan mahaifinsa zai dace da irin sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi, sannan daga zuriyan Hassan zai fito. Domin wannan ma akwai rikici mai yawa, wasu suna cewa Mahadi zai fito ne daga zuriyan Husaini, wasu suna cewa zai fito daga zuriyan Hassan, har ma an kafa ƙungiyoyi guda biyu, masu cewa a'a daga zuriyan Hassan zai fito, masu cewa a'a daga zuriyan Husaini zai fito. Mas'alar ba ta kacici kacici bace, ba ta canke bace, mas'ala ce ta nassi. Wa yake da nassi cewa daga zuriyan Hassan ko zuriyan Husaini zai fito? To wannan ga nassi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawud cewa zai fito ne ta zuriyan wato Hassan. Kuma wannan abu malamai sun ce wata hikima ce Allah ya yi wa Hassan. Hassan bayan an kashe Ali bin Abi Talib ya yi shahada, wani ɗan ta'adda mai suna Abdurrahman bin Muljimul Muradi, ɗan aƙidan Khawarij, ya je ya kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya yi shahada. Sai jama'a suka taru suka naɗa ɗansa Hassan ya zama khalifansa. To lokacin an samu rashin fahimta wanda mun taɓa yin dogon bayani akai, kuma za mu sake samun lokaci mu yi bayani akan abin da ya faru a wannan lokaci. To sai ya zama an naɗa Hassan a matsayin shine jagora ko jagaba ko kuma wanda zai jagoranci ɓangaren musulmi da suke goyon bayan bataliyar Sayyidina Ali, a je a buga da ɓangaren Muawiya. To a wannan lokaci shi Hassan sai ya tunani, ya dogon lissafi, ya ga ɓangaren da yake jagoranta musulmi ne, ɓangaren da Muawiya yake jagoranta musulmi ne, wannan kuma abin da ake ta rigima a kansa mulki ne, to bai kamata akan mulki a tsananta a ta zubar da jini ba. Da haka sai aika Muawiya wasiƙa cewa yana son a yi sulhu, ba dan an fi ƙarfinsa ba, ba kuma dan ya kasa ba ko kuma shi rago ne ba, jarumin gaske ne. Kuma a lokacin an ce da ya yadda an yi rigimar, saboda irin yawan mutanen da ya samu, da sai ya ci ɓangaren Muawiya da yaƙi. Amma da yake jikan Annabi ne, baya son ya ga jinin ɗaya na al'umman Annabi jini ya zuba a ƙasa, sai ya aika Muawiya cewa shi a zo a yi sulhu. Wanda aka zo sulhun sai ya ce shi ya yadda ya sauka daga shugabancin Muawiya, ya zama ya haɗe duka ɓangarorin guda biyu, ya zama shine shugaban musulmi na duk duniya.
Da ya san abin duniya yana da farko, yana da ƙarshe. Allah ta'ala daga cikin abin da yawa duniya wanda ya sa ba ta da daɗi shine baka san lokacin da ka shigo ba, ko baka san lokacin da za ka fita ba. Kawai ka ganka a duniya ne, ba a shawara da kai ba da za a shigo da kai cikinta, ko ba za a shawara da kai ban za a fita da kai. Saboda haka tunda haka ne kenan bai kamata a yi wata rigima mai zafi akan duniya ba. Sannan na biyu, duk ɗan adam da abin da ya samu ɗayan biyu ne, ko ka ƙare ka bar abin, ko abin ya ƙare ya barka. Duk abin da ka samu a duniya, ko abin ya ƙare ko kai ka ƙare. Sannan kowa Allah ya sa masa iyaka, komai takaman mulkinka da jinka da isarka, to Allah ta'ala ya riga ya sa maka iyakar da zaka mutu, ko iyakar da mulkin zai ƙare, ko kai ka ƙare ko mulkin ya ƙare. Kuma yanzu muna ga a duniya gashi nan masu mulki da yawa sun yi mulki, sun nuna isa, sun nuna abin nan, amma yanzu ga su nan ana mulkin babu su. Wasu kuma suna kan mulkin suka tafi suka bar mulkin, wasu su ƙare su bar mulkin, wasu kuma mulkin ya ƙare ya bar su. Saboda haka wannan shine abin da ya sa Hassan, da yake jikan gidan annabi, jinin annabi ne, ba zai so a ce shi ya jagoranci bataliya aka yaƙi al'umman annabi, ɓangaren annabi da annabi, duk sun imani da annabi, duk suna sallah, duk suna azumi, duk suna zakka, duk sun imani da haji, ba wanda ya inkarin rukuni ɗaya daga cikin rukunan musuluncin nan guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da tufai da kaddara. Ba wanda yake inkarin ɗaya daga cikin wannan. Magana ce kawai ta shugabanci da jagoranci. Waye zai jagoranci musulmi? In ya jagorance su, waye kuma zai ɗora su akan hanyar Allah? Akan wannan ne za ka yi ce ya sauka. Kuma tara an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Hassan, sai yake cewa wannan ɗan nawa shugaba ne, Allah zai sulhunta tsakanin wani ɓangarori guda biyu na musulmi da za su samu rashin fahimtar juna da shi. Sai ku gashi Allah ya amsa wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan ya zama tsani, ya zama sababi na sulhunta ɓangarorin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine dalilin da yasa tunda ya ban mulki saboda Allah, ya ban mulki a lokacin da kowa yake jin daɗin mulkin, to sai Allah ya musanya masa da cewa in al'umman musulmi ta rikice, ba mu da shugabanci yanzu a duniyan nan, za ka ga komai yana da shugaba, mu ne babu. Yanzu an ce waye shugaban musulmi a duk duniya wanda in ya ce mu yi duk za mu yi, in ya ce mu bari duk za mu bari? Waye wannan? A wace ƙasa yake? A wani gari yake? Waye shi? Kaga kawai amsa babu. Ba mu da shugaba guda ɗaya na musulmi wanda dukkanmu mun masa camfa, mun yadda da shugabancinsa, kuma in ya sa mu za mu, in ya hana mu za mu hannu. To mu dawo misali kamar mu a Najeriya, in ma ka ce ga shugaban musulmi, wataƙila ka ce sarkin musulmi shine shugaban musulmi. To in ya ce ayi ana yi, in ya ce a bari ana bari. Ka gani? Ko akwai shugaban, za ka ga ba a masa biyayyar da ya kamata. Da kuma muna da shugaban kuma akwai shi, kuma a ce yana faɗa ana ji, to da mu shawarorin da za mu bashi wallahi za su sa al'ummar musulmi su da cikin hayyacinsu. Ma iya cewa mai alfarma sarkin musulmi, kana da musulmi sama da miliyan 100 a Najeriya, to ka yi umarni kowane musulmi ya kawo 1,000 duk wata. 1,000 sau miliyan 100. Wani ya samu kalkuleta ya buga mana, ya turo mana mu ga nawa ne kuɗin duk wata, biliyan nawa ko triliyan nawa ko nawa ne zai kama. To wannan kuɗin yanzu aka tara su, aka yi wata cibiya, aka samu amintattu, professors ne, doctors ne, shehinai ne, tsofaffin shugabanni ne, manyan mutane, aka kafa kwamiti, aka ce waɗannan kuɗi da ake tarawa over 1 trillion duk wata, ana son ku tsara yadda za a yi asibitoci, a yi makarantu, a yi jami'o'i, a yi Islamic centers, a yi abin da masu cututtuka iri-iri, da admission da za a dinga ɗaukar musulmi, ana ɗaukar nan su tafi karatu ko ina a duniya. Ta yi shi kenan an gama. To amma ina waye ba zai iya bada 1,000 a wata ba cikin musulmi? Mutum 1,000 suka bada 1,000 fa miliyan 1 kenan. To mutum miliyan 100 kowa ya bada 1,000 a wata kawai, ko ma a ce a shekara, duk shekara ka bada 1,000, nawa za a tara? Me kuma za a yi da su? A samu kwamitin amintattu a naɗa, a ba su su jagoranci wannan kuɗi.
Sannan kukan mu ya kuka, mu je mu same shi, ma ya same mu. To waɗannan babu. In ka je kowane jihohi, za ka ga cewa babu wani shugaba da yake iya haɗa kan mutanen jihar akan wani abu da ya taso a yi. In ka je unguwanni haka, ka wani a cikin gidansa ma ba zai iya sarrafa gidansa, ya haɗa kan gidansa ya sarrafa su ba. Kaga wannan shine rauni na farko da muka samu, ba mu da shugabanci. In kuma akwai shugabancin, mafi yawa na jeka na yi ka ne, wanda baya cewa ayi ayi, baya cewa a bari a bari. Shi kansa a tsorace yake, don akwai wani chairman local government ma sai ya fisge sarki ya wurgar da shi, saboda yadda aka zo aka tozarta tsari na musulunci, aka ce an saukar da shi ƙasa. Duk local government ɗin da sarki yake, to chairman ɗin ya fi shi daraja. Kaga wannan ai shirme ne, ba shugabancin musulunci ne irin wanda ake buƙata ba. To haka nan muka kalli ɓangaren haɗin kan musulmi, mu kanmu musulmi haɗin kanmu tukunna. Ga wani ya turo mana tiriliyon 1 kenan. Wani Usman Muhammad ya turo, ya ce kuɗin za su kama tiriliyon. Ai rubuta, ka rubuta figures, ka yi abin nan. Na ga ziran da yawa, amma dai ina nufin, yana nufin tiriliyon 1 kenan za a tara a wato a wata guda. To yanzu dan Allah, musulmi suna yin budget na tiriliyon 12 duk shekara. Ai budget ɗin ma zai zama naira miliyan 100, biliyan 100 yawa. Wannan kuma ya ce ɗan galan Muhammad Aliyu ya ce kuɗi za su kama biliyan 100. To biliyan 100 ma misali a ce duk wata musulmi za su tara biliyan 100. Yanzu dan Allah za a yi bara akan titi? Muna da biliyan 100 duk wata. Ga wani nan shi ma ya ce kuɗin zai kama biliyan 100. To yanzu ga wani Fallatu Shaban, ya zama cewa masu karatunsa za a yi musu. Kun ga ashe kenan wato inda shugabanci ne za a iya yin wannan tara kuɗin biliyan 100, wanda za a zo a ware mana matsaloli tili da suke damun mu na almajirci, na wato talauci, na rashin aikin yi, na rashin isassun cibiyoyin ba da ilimi da research da bincike, da rashin isassun wato kayayyaki na aiki waɗanda gwamnati kawai kaɗan za ta yi mu. Gwamnati ma za ta zama wato mun haɗe. Kuma muna da shugaba ɗaya ma, ba wanda zai ƙara ce mana kashi a Najeriya. Don sai ya ce kai mu musulmi abin da muke buƙata a yi mana kaza. Muna da ƙuri'a ta aƙalla mutum miliyan 10 waɗanda suka cancanci zaɓe. Kuma ni ne shugaban musulmi, in na ce duk a zaɓi mutum ɗaya, shi za a zaɓa. Kai takarar ma mu za mu dinga tsaye da shugaban. Yasa ba su yadda mu yi wannan ba. Mu za mu dinga tsaye da ɗan takara, kuma shi ne zai ci. Saboda kawai domin ce je ka ga sarkin musulmi, to kai ga bukatunmu kaza kaza kaza, in ka ci za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka yi kaza. Adalci muke so kai kawai. Mu musulmi ba za mu ce a zalunci wanda ba musulmi ba. Shi ma ɗan ƙasa ne, yana da haƙoƙinsa na a bashi security, a kula da lafiyarsa da ransa da mutuncinsa, a bashi dama ya addininsa, a kuma bashi security. Ɓangaren masu kuɗin haka suke, ɓangaren masu mulkin, ɓangaren 'yan siyasa, ɓangaren sarakuna, ɓangaren kowane ɓangare sai ka samu rigingimu na cikin gida iri-iri, waɗanda kowa ya ƙi ya ɗan uwansa ya kai labari. Muna yau abin da ake kira sarki ya hana dawa tsayuwa. Kowa yana filla kafa ɗan uwansa, yana buge ɗan uwansa, yana ƙoƙarin tozarta ɗan. Nan ne al'ummar musulmi za su yi daraja. Kuma sai ka gama to me dalilin rarrabo kan ne? Allah nan namu guda ɗaya ne, ba wanda zai zo ya ce Allah biyu ne. A cikin musulunci Allah ɗaya ne. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai muka yi imani da shi dukanmu. Alƙur'anin mu guda ɗaya ne, alƙiblan mu guda ɗaya ce, ba wanda ya juya yamma ko kudu ko arewa. Watan da muke ɗaukan azumi Ramadana guda ɗaya ne. Sallan mu duk iri ɗaya ne, ba wanda ya ce shi yanzu ya mu sa tufafi ɗaya, muna zagaya ɗaki ɗaya, muna faɗar kalma ɗaya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Kun ga ashe kenan babu dalilin da zai sa mu zo muna zubar da jinin juna, muna kashe juna. Wanda ya zo da san rai ko ya zo da son zuciya, shi wannan a taru da shi zuwa ga tafarki madaidaici. In an samu azzalimi, a taru a yaƙe shi har sai an ga cewa an dawo da shi kan tafarki madaidaici. To da wannan ne muka haɗa ƙarfinmu guri guda, muka samu shugabanci. To sai Hassan da ya yi wannan abin, sai Allah ya fitar da zuriyarsa ne za a sami wanda zai zo da gyara a ƙarshen duniya, wanda kuma daga zuriyar Hassan zai fito. To muna fata wannan zamani yana tafe, kuma Wataƙila ya yi a zamanin, wataƙila kuma a zamanin waɗanda za su zo a bayanmu. To kuma dai wani zamani ne dai, muna fata Allah ya karɓi ranmu da imani kuma ya samu gama da duniya a lafiya. To mun samu saƙonni daga waɗanda suke bibiyanmu. Akwai Musa Suleiman, ya ce, "Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alheri," ya yi mana addu'a baki ɗaya. Akwai baban gida Muhammad, shi ma ya ce, "Allah ya ƙara mana lafiya da yan uwa, muna neman addu'ar ku, Allah ya yi mana fitina." To amin amin. Sai wani Sa'id Lawan, shi ma ya ce, "Masha Allah." Sai Lawal Dawud Kongalam, shi ma ya addu'a, Allah saka da alheri. Sai Maman Ali ta ce, "Masha Allah." Sai Yakubu Shu'aib ya ce, "Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka." Sai Abu Fatima, shi ma ya addu'an Allah saka da alheri. Sai Hafsa Sani, shi ma ya ce Allah saka, ta ce Allah saka malam bisa abin da suka sanar sauran 'yan uwan musulmi. Sai Turaki Bashir, shi ma ya ce, "Masha Allah." Sai Ummi Abdullahi ta ce, "Masha Allah." Abu Sadiq shi ma ya addu'a. Yahaya Abubakar Galadima shi ma ya addu'a. Audu Rashid shi ma ya addu'a. Ibrahim Hashim Abubakar, Hafiz Mustapha Magaji Basirka, Alhaji Ado Mai Silli. Sai Aminu Muhammad, shi ma ya ce, "Malam, ka ce Mahadi shekara 7 zai yi ya mutu, kuma shi ne zai yada adalci cikin duniya." Ana nufin ba wai tsawon shekarunsa ba, a'a, tsawon lokacin da zai bayyana a matsayin mahadin zai shekara 7 ne, ba wai shekarunsa ne duka 7, shekara 8 a duniya ba. Ana nufin shekara 8 zai kan mulkinsa, tenuwa farko shekara, shekara ta biyu wata, to shi kuma tenuwarsa gaba ɗaya shekara 7 ne, ba wai shekarunsa yana ɗan shekara 7 ba ne. Aminu Muhammad, da fatan za ka gane abin da ake nufi da 7 ɗin. Wannan kuma Abubakar Sadiq Adam ya ce, "Malam, shi me gaskiyar magana da ake yaɗa wai?" Wannan kuma ya ce, Lawal Idris, Allah ƙara lafiya. Ƙarshe lokacin da muka ɗeba shirin ya taho ƙarshe, da aka muna addu'a hakan Allah ya saka wa kowa da alheri, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya kuma sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mun samu program ɗin ya kai kusan ga mutum 30,117, sannan kuma waɗanda suka yi comment mutum 262, waɗanda suka yi sharing 458, wanda suka yi liking ko mutum 1,300. To nan za mu tsaya, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Daga nan birnin Abuja nake.